Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafin 'Yar Fulani ce, wallafar Sana Ismatazu. Iska ce take kaɗawa mai cike da wani irin huci na zafi tamkar wanda ake horo wuta. Da sauri ta sunkuya sakamakon wani huci da ya faro ta mai ƙarfin gaske. Tsayawa ta yi jim da ƙwarayenta har hawa uku masu adon ja da kore, wanda aka ƙawata su da shiryayyun duwatsu. Ɗan ƙaramin bakinta ta cuno tana ƙarewa iskar kallo kamar za ta tanka, sai ta sa kai ta wuce ba tare da shakkar komai ba. Lokaci guda ta ruɗe sakamakon ganin wajen yayi wani irin duhu, ji ta yi kamar wadda aka fincika aka azawa tafin hannunta wani abu. Cike da bata umarni ta ji maganganun na kuwa a kunnuwanta ba tare da komai ba, ta dumfari inda take jin sautin. Babu ɓata lokaci ta cika umarnin. "Mairo, kashe shi, shi kaɗai ne matsalar ki, ya tsane ki." Wasu farata ta gani suna fitowa a ƙasan nata faratan masu tsayi da kauri. Take ta yi amfani da su ta caki goshinsa, wanda hakan ya sa shi sakin wata wahalalliyar ƙara. Daga bisani kuma ya faɗa a ƙasa. Cak ta tsaya sakamakon ganin abin da ta aikata. Tabbas gawarsa ce kwance shame-shame cikin jini, nan da nan jikinta ya kama rawa kamar wadda ake kaɗawa kiɗan gangi. Wani irin tsoro ne ya ɗarsa a ƙirjinta, lokaci ɗaya ta fara tunanin makomarta. A firgice ta farka, jikinta duk ya jiƙe da gumi, muryarsa na mata amsa kowa. "Mairo, kar ki kashe ni, Mairo, kar ki kashe ni." Tsam ta miƙe, ta ƙurawa a ci balbal ɗin da ke ɗakin su idanu. A hankali wasu sautuka suka soma zagaye kunnuwanta. Kaman kukan inna take ji, sake matsawa ta yi, ta kanga kunne, tabbas sautinta ne kamar har da kuka wanda ke fita cike da tashin hankali. Shahadar ƙuda ta yi, ta bankaɗa asabarinta ta fita, gabanta na faɗuwa sakamakon ganinsa kwance cikin jini. Ta kalli makoshinsa ta ga alamun huda, gashi a ƙofar ɗakinta, bakinta na rawa ta furta, "Ni na kashe shi, ni ce." Duk suka juyo suna dubanta, suka haɗa baki wajen furta, "Mairo." Kwasa ta yi a guje ta nufi hanyar da za ta sada ta da waje. Ai kuwa a guje Baffa ya bi ta yana faɗin, "Ku taimake ni ku riƙo min ita kar ta kubce." Da ƙyar wasu maza da ba za ta iya shaida ko su wane ne ba suka riƙe ta da ƙarfinsu na tuwo. Sai ga isowar Baffa ya riƙe ta tare da farta, "Kin ga Julɗe, shi yasa na ce ki daina kukan nan, kar ki taso Mairo ki tayar mata da hankali a wannan tsohon daren." Yana maganar yana kallon Mairon da ta koma kamar mutum mutumi. Ita nata ɓangaren ta yi bakam ne tana jira ta ji saukar duka da sanduna, sai kuma ta tsinkaye muryar Baffa yana faɗin an tsorata ta. Hakan ne ya ba ta tabbacin cewa ba su ji abin da ta farta ba. Lokaci ɗaya abu guda biyu ya kawo ƙirjinta, bugu da fargaba da kuma tunanin mafita. Tabbas kisa ta yi kuma ta san hukuncin hakan. Tambayar kanta take yi, shin yaya za ta yi ne? Kwantar da kanta ta yi a kafaɗar Inna Julɗe. Abin da bata taɓa yi ba kenan a rayuwarta, wato raɓar Inna Julɗe ko da wasa. Wasu hawaye ne masu ɗumi suke kwaranya daga idanuwanta. Duk duniya ba ta da kowa sai Allah da baffanta, sai kuma Habunta, yau gashi ta rasa shi. Tunaninta ne ya katse sakamakon janta da Inna ta yi zuwa bakin ɗakinta. Ta shimfiɗar da ita akan tabarmar karauni tare da juyawa wajen Baffa. Washe gari gaba ɗaya garin ya ɗauka sakamakon irin mutuwar da Habu ya yi. Kowa mamaki yake yi, daga masu cewa shigowa aka yi aka kashe shi, sai masu binciken babu macen da ta kai dare jiya a wajen kiwo. Sai dai ga tsammaninsu ba haka abin yake ba, domin dai ba irin masifar da ta saba afka musu bace. Hakan ya sa binciken bai yi wani tasiri ba. Baffa ne ya hankalta daga tobarar da Inna Julɗe ke shirin yi, ya tsawatar mata. Nan take ta sawa bakinta makulli bam. Dama ba tabbas gare ta ba na yiwuwar hakan ba, sai dai tana mamakin gargaɗin Baffa a kanta, amma ta ajiye hakan a matsayin shamakin da kullum yake sa mata tsakaninta da Mairo. Tun Asabar fari aka haɗa gawar Habu aka ɗauke shi zuwa gidansa na gaskiya. Mairo kallon kowa take yi kamar mai bambance halittun da ke kewaye da ita. Jinda take tamkar mutum mutumi wanda bai mallaki komai cikin kwakwalwarsa ba. Bakinta ya yi nauyin da ya gaza amsa gaisuwar da ake yi mata, sai duba da ido kawai. Lokaci zuwa lokaci takan share hawaye, nan da nan idanuwanta suka kaɗa suka yi jajar. Babu abin da yake ƙara nauyaya ƙirjinta sama da kalmar Allah sarki, ai ita ce ‘yar uwar tasa. Dama su biyu ne, innarsu ta daɗe da rasuwa tun a haihuwarta, ai shi ne ya yi rainanta shi da uban nasu, ai Habu bango ne ga rayuwarta. Ire-iren waɗannan kalaman da akasarinsu ke fita daga tsofaffin mata shi ke ƙara mata zubar da hawaye. Gaba ɗaya ta kwantsame a rana ɗaya kamar ba ita bace jarumar nan mai kamar maza ba. Wani irin gudu take yi mai kama da gudun ceton rai yayin da ƙafafunta ke dukan wasu rairayi masu kaifi da kaushi suna ɓula mata tafin ƙafafu.
Duk azabar da take ji hakan bai hana ta cijewa ba, tare da ci gaba da gudun ƙwatar kai sakamakon wasu muggan halittu da ke bibiyar bayanta, masu ɗauke da fuska irin ta ɓatoyi. Wani gumi ne yake yanko mata kamar an tsamo ta daga kogi, wata gigitacciyar ƙara ta saki sakamakon wata warta da ɗaya daga cikin halittun ya kawo mata. Faratansa suka yi nasarar nutsewa a gadon bayanta, wata irin gantsarewa ta yi yayin da ta saddakar mutuwar ta ce kawai ta iso gare ta. Tuni kwanyarta ta soma tunanin ko waɗannan su ne mala'ikun azaba da ake faɗa, domin zahiri ƙamshin mutuwa ta soma jiyowa. Ji ta yi an birkito ta, an kuma kafa mata wani farcen a maƙoshi, take idanuwanta suka soma lumshewa, ta soma bankwana da duniyarta. Hotunan rayuwarta ta baya suka soma dawo mata. Jikinta ya dinga saki kamar almara, idanunta suka sauka akan fuskar yayanta Habu. Wata ƙara ta saki tare da farta, "Habu, ba zan koma ba, don Allah ka yi haƙuri." A firgici ta farka tana sharce gumin da ke tsatsafo mata. Ta cije labbanta da ƙyar tana dafe wuyanta, sai ga jini yana tsatsafowa. Tsoro da firgici ya saukar mata lokaci guda. Wani zugi ta ji sakamakon shafa wajen da ta yi, aikuwa ta ɓarke da kuka, musamman da mafarkinta ya faɗo mata. Bafanta ne ya ƙaraso ɗakin yana haska fitilar a ci balbal ya furta, "Lafiyarki Mairo?" Gunjin kukanta ya ƙaru, ta rarrafa ta riƙe shi, "Baffa, zan mutu." Ya ce, "Ba za ki mutu ba Mairota." Hannunsa ta kama ta ɗora a kan wuyan nata, ya haska da fitila, ya yi jim yana dubawa, sai ya sake ta ya koma ɗaki. Jim kaɗan ya fito hannunsa ɗauke da wata jaka ta asalin fatar raƙumi. Ya zauna tare da tankwashe ƙafafuwansa. Wani kofin tagulla ya ɗauko, ya kwance wani ƙunshin magani a wani tsumman atamfa, ya zuba ya kawo ruwa da ke cikin wani mulmulallen duma mai zanen giwa a jiki. Ya zuba ya kaɗa tare da ɗago kanta, ya ce, "Yi haƙuri Mairota, zo ki karɓa kin ji?" Girgiza kai ta yi tana limshe idanu sakamakon azabar take ratsa ta. "Ba zan sha ba Baffa." "Ba za ki sha ba Mairo." Kai ta ɗaga masa tana hawaye. Da ƙyar ya lallashe ta ta shanye. Ya barbaɗa mata wani garin magani, ta yi saurin rintse idanuwanta, ta buɗe su a kansa tana ƙwalla, har zuwa lokacin mafarkinta bai bar idanuwanta ba. Ta buɗe baki za ta yi magana, ya dakatar da ita kawai ya bar ɗakin. Da idanu ta raka shi kawai. Baccin da bata ƙarasa ba kenan, sai gefen asuba wani ɓarawon bacci ya kwashe ta cike da mafarkai kala-kala, waɗanda duk yawancinsu na yayanta ne. Asubar fari Baffa ya tashe ta, shi kuma ya wuce masallaci. Washe gari haka ta tashi sukuku kamar ba mai raba, haka ta ci gaba da jinyar ciwon ta wanda kullum Baffa ke sa mata maganin take ji kamar zai yaga mata makoshin nata, tare da jinyar zuciyarta bisa rashin ɗan uwanta. A haka aka share sati guda, masu jimamin mutuwarsa duk sun sake da batun. ‘Yan mata ne kimanin su 10, kowacce da wadda take duba suna hirarsu, kallo ɗaya za ka yi wa wasu daga cikinsu, ka gane yanayin da suke ciki. Kowacce na ɗauke da tulun ruwanta wanda suka saƙalo tsakanin hannuwansu da mahaɗarsu suka yi musu rungumar killacewa gudun suɓucewa. In ka duba za ka iske cikinsu kowa da irin nata tulun idan ka ɗauke na Mairo wanda ya fita daban sakamakon ƙawatuwar da ya samu tun daga asalin gininsa har zuwa kayan adon da aka zuba masa. Ba aikin kowa ba ne face yayanta Habu, tafa suke a jere rere suna hira jefi-jefi. Suna yi suna ɗan darawa, da idanu kawai take bin su tana mamakin yadda har suka iya dariya, ko da yake wanda matsala ta shafa iya shi kawai ta shafa. Dafa ta Shafa'atu ta yi, a tare suka saki murmushi wanda za a iya kiran na Mairo da iya na fatar baki. Cikin fuskar tausayi ta dube ta tace, "Mairo, sai haƙuri fa." "Da aka yi me?" Ta tambaye ta a ƙagauce da fuskar dakiya. Wani irin kallo ta watsa mata tare da kafe ta da idanunta ficil-ficil da su. Hakan ya haifar mata da sanyin jiki wanda ƙirjinta ke neman nuna gazawarta. Juya kai ta yi tamkar marayan yalo, ta cije labba sai kuma ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ta ce, "Tun rasuwar Habu komai naki ya sauya." Kai ta jinjina tana kokawa da zuciyarta wajen tauna zancen Shafa'atin. Ta yama ba za ta sauya ba, rashi na makusanci kamar Habu, ba ta da kowa a yanzu sai Baffa. Wasu hawaye ne suka kwaranyo mata tana ƙoƙarin mayar da su. A hankali take duban tsirran da ke gabanta duk da cewar akwai alamun janyewar damuna, amma hakan bai hana su yin shar da su ba. Sai ta samu kanta da sakin murmushi domin suna daga cikin abin da ke sa ta nishaɗi ko da ranta na ɓace. Hankalinta ne ya dawo kan ƙawar tata, ta sakar mata ƙaramin murmushi cike da jarumta tana tsare ta da manyan fararen idanuwanta wanda yanzu suka koma ja, tare da fitar da wasu jijiyoyi daga ciki. Abin da ƙaddara ta mallaka mana daban yake da abin da muke burin mallakarsa Shafa. Murmushi ta yi tana yaba kaifin fasahar zance irin na Mairo, sai ta kau da batun domin inda sabo ta riga da ta saba. Ɗauke idanuwanta ta yi kowace daga cikinsu da abin da take saƙawa, a haka suka ƙarasa bakin rafi.
Kowace ta sauke nata tulun suka shiga zuba ruwa. Kamar yadda suka saba, sukan tsaya gwada wasan kara sanduna i junansu. Yau ma hakan ce ta kasance. Mairo tana gefe ta jingina jikin wani dutse mai faɗi daga ƙasansa. Abin almara, saman dutsen wani dutsen ne mai irin siffar irin na ƙasa, amma kuma bai kai na ƙasan girma ba. Haka shi ma samansa, a haka har hawa uku, sai ƙarami a sama tamkar jeran kwanuka. Sake gyara tsayuwarta ta yi tana duban su, sai ta ji sun burge ta. A baya ita ake tsayawa ana kallo, amma kuma yanzu ba ta jin wani karsashi game da wasan a ranta. Ihu ta jiyo ya sa ta ɗaga kanta da sauri. Laure da Ladiyo ta gani sun zubar da sandunansu sun ranta a nakare, kowace na ƙoƙarin hanyar tsira. Yayin da wasunsu suka soma nufar tulunansu, idanunta ne ya sauka a kan ɗan gidan mai gari. Ta sani sarai ita yake nema, dan shi ma kamar ita ne baya yafiya. Kau da kai ta yi tana duban Shafa'atu duk da raunin da take ji a tare da ita. Da ido ta yi mata inkiya ta ɗauki tulunta ta tafi kamar yadda sauran suka yi, amma sai ta girgiza mata kai tana sharar hawaye, ta ce, "Ina tare da ke Mairo duk rantsi." Maganar ta ce ta katse sakamakon wani wawan duka da ta ga ɗan gidan mai gari ya kawo Mairo da sandarsa wanda mutane da dama ke wa ikirarin tsaftatacciya ce. Ƙwalla ƙara ta yi wadda ta ankarar da Mairon tare da juyo hucin zuwan sandar. Cikin azama tare da shammata ta sunkuya, dukan ya samu iska wanda dawowar hucinsa sai da ya ja mata yin taga-taga za ta faɗi. A sukwane ta wulƙita ta surta ta sandar ta kare dukan a karo na biyu. Ta baya yaronsa ya sake kawo mata hari ta kauce, zuwa lokacin filin ya rage daga ita sai mazan guda huɗu sai kuma Shafa'atu da Mairo, wanda jaruman mazan suka sa a tsakiya suna wasa da hankalinta don galabaitar da ita. Hankalin Shafa'atu ya yi mugun tashi ganin yadda Mairo take kare kowane hari daga gare su. Yadda ta fahimci kawai ƙoƙarin ƙwatar kai take yi duba da yadda ta gaji, tana cikin tunanin mafita sautin ƙarar Mairo ya karaɗe kunnuwanta, idanuwanta ta zaro sakamakon ganin mugun dukan da Halilu ya yi mata a sangalalan hannunta wanda ba ta tantama ya karye baras. Ita ma ƙarar ta saki tana ɗora hannunta akan bakinta, da baya da baya ta soma tafiya, ta san babu tantama suna gamawa da Mairo kanta za su dawo gudun tonuwar asirinsu. Abin da ya ɗaure mata kai shine har da jauran Inna Julde a cikin mazan. Juyawa ta yi za ta tafi, wata zuciyar ta faɗa mata Mairo ce fa. Tuni ta ja birki ta juya da fuskar shanu ta fuskance su gadan-gadan, duk da ta san ba ta da ƙwarewa kan amfani da sanda, amma ba za ta bari a cutar da Mairo ba. Yau ta yi Allah wadare da alaƙarsu da su Laure. Ta tuna yadda Mairo take tsayawa kai da fata wajen taimaka musu duk sanda irin hakan ta kasance da su. Akwai wata rana da hakan ta faru. Shafa'atin take faɗin, "Mairo ki zo mu gudu, wallahi su Halilu ba mutunci ne gare su ba." Ta ce, "Ke kike tsoron su, ni babu inda zani, ya ma za a yi mu taho tare da Laure su janye ta sannan ki ce wai mu zo mu tafi, kin san fa me za su yi mata. Kuma takamar ubansa wani ne an wuce wajen, gara in sabauta shi ko za a hukunta shi akan in bar shi ya ci mutuncinta." Cike da masifa take maganar tana mai da numfashi tamkar wadda ta yi tsere. A guje ta kwasa tamkar wata zakanya da ke farauta. A guje ta kwasa tamkar wata zakanyar da ke farautar barewa sakamakon jiyo ihun Laure karo na biyu. Surkukin bishiyin take bi tana cakewa da ƙayar aduwa, hakan bai dame ta ba, ko juyawa ba ta yi, burinta kawai ta isa wajensu. Cikin sanda ta ƙarasa, daidai lokacin da Halilu yake ƙoƙarin samun nasara akan Laure, ba ta yi wata wata ba. Ta ɗaga sandarta ta maka masa a gefen kafaɗa. Ganin haka sauran suka ranta a nakare suka bar wajen da gudu. Da taimakonta da na Shafa'atu suka janye Lauren, amma kafin su yi wani yunƙuri ya gudu da takaici ƙwarai. Don ko cikin gari suka koma ba su da wata ƙwaƙƙwarar shaida. Haka Shafa'atu ta dinga tuna irin kyautatawar da Mairo take musu. Amma yanzu gashi gaba ɗayansu sun tsere, babu wanda ya tsaya domin a taimaki Mairo. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki.